Idan muka yi duba da tarihin Annabi Yunus alayhi salam, za mu ga cewa laifin da ya yi wa Allah subhanahu wata'ala ne ya sanya kifin nan ya haɗiye shi. Sannan sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama saɓa wa umarnin manzon Allah suka yi, sai maƙiyansu suka yi galaba a kansu a yaƙin Uhud. Waɗannan kaɗai sun isa su nuna mana cewa zunuban mutum suna da tasiri mai girma a cikin matsalolin da yake fuskanta a cikin rayuwarsa. Shin ka taɓa sanin cewa zunubanka suke haddasa maka ka riƙa jin ƙunci a cikin zuciyarka ba tare da dalili ba? Ka ringa samun matsaloli tsakaninka da iyali, 'ya'ya, 'yan uwa da maƙwabta da ma abokai? Sau tari rashin samun biyan buƙatunka bayan a kullum kana cikin roƙon Allah, zunubanka su suka toshe ƙofofin da Allah zai amsa maka. Shi yasa ɗaya daga cikin magabata yake cewa nakan gane cewa lallai na saɓa wa Allah ta yadda zan ga jakina yana min tutsu, yana min taurin kai. Na ga yarona yana min taurin kai, yana min abin da ba shi na umarce shi ba. Ashe saɓon Allah shine tushen tuba. Nisantar munanan ayyuka da komawa ga Allah su ne mafita. Astaghfirullah. Domin samun shirye-shiryenmu za ku iya danna mana subscribe a tashar mai suna Sarewa TV Plus.